Ƙarnin bauta.
Shikenan Musa riwi ɗi na'i dillidi e majji. Ko no min ngaɗata to wuro ngon oho?
Umma, akwai damuwa. Tunda na ji kina Fulatanci akwai damuwa. Ga kuma hawaye yana zuba a idonki. Me kuma ya faru?
Musa ya zo. Ya kori shanun ya tafi da su. Shikenan, me za mu yi to a gidan?
Umma, ki yi haƙuri. Allahn da ya bamu wa'annan shanayen, shi zai ƙara bamu wani. Ki yi haƙuri, ki daina sa damuwa irin haka a ranki. Mu wuce ɗaki.
Ba zan iya zama a ɗakin ba. Dama dan shanun muke cikin ɗakin, a nan waje zan zauna.
Ki yi haƙuri.
Ni dai mu zauna a nan ƙasa.
Ki yi haƙuri, Umma. Zan je in sallama da wannan ɗan bautan ƙasa.
Eh to, hakan yana da kyau. Gara ki je ki sallama da shi. Kar ya ga baki kai masa abinci ba ko?
Haka ne.
Sai dai kuma in kika je kar ki daɗe.
Ba zan jima ba insha Allahu.
Yawwa, in kin je ki ce ina gaida shi, kin ji?
Ƙarnin bauta mai yarda kake an fita asiri. Mugun mutum duk ƙetarsa ba zai yi komai ba.
Dama na zo na sanar maka da cewa za mu tashi. Dama inda muke zaune ba namu ba ne. Masu wajen sun zo, sun ce mana lallai lallai sai mun tashi, kuma yau suke so mu tashi mu ba su wajensu. Na zo ne dama na gaya maka, saboda kar ka ga ban kawo maka abinci ba. Mu za mu tafi.
A sashe guda, aini guda, aka ƙarƙare farko, an tunkuɗa, aka hankaɗa da wanda ya yi.
Yau rana ce
Wa aka aika
ta baƙin ciki a gare ni. Lokacin da ya kamata na taimake ki, amma gashi bani da damar da zan taimake ki. Na yi baƙin cikin tsintar rayuwata a wannan ranar da ya kamata na taimaka miki. Gashi ba zan iya taimaka miki ba. Ni ɗan bautan ƙasa ne, kuma bautar ƙasa ce ta kawo ni garin nan. Na tabbatar da cewa da ina samun kuɗi, da sai na mallaka muku matsugunin da za ku zauna. Wallahi sai na taimake ki. Wannan taimakon da kika yi min ba zai faɗi a banza ba. Sai na nuna miki cewa cikakken ɗan halak ne ni.
Kar ka damu. Na tabbata wata rana Allah zai haɗa mu da kai.
Bismillahirrahmanirrahim. Ashe kina nan kina kwalliya.
Wallahi kuwa.
Gaskiya kuma kwalliyar nan ta yi miki kyau.
Karima, dan Allah da Annabi ki yi haƙuri. So nake ki raka ni wajen alhajin nan. Mu je karo na biyu. Idan muka je karo na biyu mu roƙe shi mu bashi haƙuri, kin yi?
Umma, in ba dan ba na son ki ce ban ji maganar ki ba. Wallahi, tallahi, ko a lahira ba na son na haɗu da wannan mutumin.
Ki yi haƙuri. Wannan dai shine karo na biyu, idan muka je shi kenan. Kin san mu muke neman alfarma ko?
Na ji Umma, amma ni ba zan ida sa'in da yake ba.
Na yadda, za dai ki raka ni ko? In mun je sai ki tsaya gefe, mu kuma idan muka gama maganan da za mu yi sai in dawo sai mu taho gida, kin ji? To da Allah ki yi murmushi mana, kina kwalliya kuma kin ɓata rai. Sai kika ƙara kyau. Bari in tashi, in kika idar ki same ni cikin ɗaki sai mu tafi, kin ji?
To shi.
Ƙarnin bauta mai yarda kan shi an fita asiri. A mugun mutum duk ƙetarsa ba zai yi komai ba. Ƙarnin bauta. A sashe guda, aini guda, aka ƙarƙare farko, an tunkuɗa, aka hankaɗa da wani da ya yi ƙarko. Wa aka aika in ya iya shi za ya kai saƙo. Ita zuciya a rauninta ko da ba mutum ne ba. Ƙarnin bauta. Ƙarnin bauta. Ƙarnin bauta.
Dama ranka ya daɗe wajen ka zan je. Sai kuma Allah ya muka haɗu anan. Dama zan je in baka haƙuri, don Allah don Annabi ka yi haƙuri. A karo na biyu kenan, don Allah ka bar mu a wajen nan mu zauna.
To bari in gaya miki. Dama zuwa ne a karo na biyu don in nuna wannan ‘yar taki mara kunya duk abin da take ji da shi, haka ni ma ina ji da shi. Idan takamar ta ƙuruciya ce ko samartaka, to ni ma na je na sako ƙananan kaya irin na matasa na samari don ta tabbatar da cewar ba abin da ba zan iya ba. Kuma na ɗauko mata ɗan sanda na taho da shi. Idan ta ƙi, yanzun nan zan sa a tashe ta.
Ni dai har yanzu ina ta roƙonka don Allah don Annabi yallaɓai ka yi haƙuri mu zauna a wajen nan. Ka taimaka mana.
Kina son haƙura?
Ina son ka taimaka mana ranka ya daɗe.
Ofisa. Allah bai sa. An ba mu dama mu yi magana.
Ƙarnin bauta mai yarda kan shi an fita asiri.
To idan kina son yin haƙura, ina da sharaɗi guda ɗaya. Wanda idan kika bani wannan abin da nake so, to zan haƙura in bar ku ku zauna iya zaman ku.
Alhamdulillah, ba matsala.
Ina son ki aura mun wannan ƴar taki ba tare da sadaki ba. Wannan shine sharaɗi na. Kina mun wannan? Ku je ku zauna ku ta rayuwa yanda kuke so. Amma fa in ba haka ba, akwai matsala.
Ƙarnin bauta.
Ga abinci na kawo ma.
Karimi, na gode. Na kasa gane wacce irin godiya zan yi miki. Kalmomin da suke bakina sun yi kaɗan na gode miki irin hidimar da kike min.
Da a ce ana samun irin ku a duniya wanda suke taimakon wanda ba su sani ba, to da duniya ta zauna lafiya. Karima, na gode, kuma ba na tunanin zan manta da ke. Na tabbatar da cewa in na samu dama sai na taimake ki kamar yadda ke ma kika taimake ni a lokacin da nake neman taimako.
Kar ka damu, ka yi wa Allah godiya. Shi ya kawo ka garin nan, kuma Allah ne ya hukunta zan taimaka maka.
Na gode wa Allah, kuma na sake gode masa da ya haɗa ni da ke kika taimake ni, amma ki rubuta ki ajiye, ni ma zan taimake ki watan wata rana.
Wannan rugar da kika gani, a nan aka haife ni. Aka haɗa ni aure da mahaifinki, Malam Buba. Sannan na haife ki a wannan rugar. Iyayena da kakannin iyayena su suka kafa wannan wajen. Sakamakon yada zango da suka yi a wannan wajen, suka raya wajen. Shine mutane suka fara kwaɗayin wannan wajen, suka zo suka fara zama a wannan wajen. Haka ya sa gwamnati ta gane wannan wajen yana da amfani, amma lokaci ɗaya gwamnati ta zo ta ce za ta tashe mu, bayan kuma mu muka raya wajen. Gwamnati da heɓti pellel ngel ngel woodani alfaalu. Wakkati go'o gwamnati wara wi'a umminay en, an a yi ɗum waɗay?
Umma, ina za mu je?
Ni ma tambayar da nake yi wa kaina kullum. Idan muka bar nan ina za mu je? Wai me yake damun ki ne kike ta zubar da hawaye? Ki daina sa kanki cikin damuwa.
Umma, ya ba zan yi kuka ba. Saboda mutanen wannan yankin ya sa ko yare na bana ji na Fulatanci sai kaɗan kaɗan. Ta yaya Fulani za su ce ni ‘'yar uwarsu ce Bafulatana?
Haƙuri za mu yi, mu so juna, mu yadda ‘yan ƙasa ɗaya ne mu, mu riƙe gaskiya da amana, sannan mu kau da bambancin yare a tsakaninmu. Sai ki ga Allah ya kawar mana da azzaluman shugabanni da ɓarayin cikinsu. Cikin ƙanƙanin lokaci, har in muka zama al'umma ta gari, sai ki ga Allah ya zaɓa mana shugabanni na gari, waɗanda za su taimaki ƙasarmu kuma su taimake mu.
Allah ya kawo mana shugabannin da suke son mu, ba wanda mu muke so ba. Bayan haka, ba na mance wani abin da ya sake riskan mu.
Kun bani mamaki. Me kuke nufi ne?
Abin da kake nufi shi muke nufi.
Me yasa ba ku tashi ba? Ku sani, daga wannan lokaci a kowane lokaci za mu iya fara gini. Kuma na riga na muku kashedi na ƙarshe, na ba ku lokaci. Amma har yanzu kuka kasa yin wani abu, kun ƙi ku tashi ku bar mana waje ko?
Alhaji, dan Allah dan Annabi, Alhaji, ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri. In muka tashi na ina za mu tafi?
Wai me yasa shin ba ku da imani ne? Wallahi ba za mu tashi ba. Idan muka tashi, ina za mu je?
Da kuna da tausayi, da kun yanka mana ladan raya muku wannan jejin da muka yi. Da yake ba ku da tausayi, ba ku da imani, shine kuke ƙoƙarin tozarta mu? To ƙarya kuke, azzalumai, maciya amana.
Da na yi niyan ɗaga muku ƙafa, amma saboda kalamun wannan mara kunyan na fasa. Yau ɗin nan za ku tashi, kuma na ba ku daga nan zuwa yamma. Muddin ba ku tashi kun ban fili na ba, to wallahi kin ji na rantse, wallahi zuwa dare sai na zo na sa an banka wajen nan wuta.
Ƙarya kake, ba abin da za ka iya yi wallahi.
Ni kike gaya wa ƙarya nake?
Gaya maka.
Shikenan, za ku ga ƙarya nake. Ƙarya nake ko? Ni kike gaya wa ƙarya nake? Shikenan, za ki ga na ƙarya.
Ba abin da za mu gani. Ba abin da za ka iya yi wallahi. Wallahi ba abin da za mu gani.
Na gode da wannan gudunmawar da kike bani. Kina taimako na a lokacin da nake neman taimako. Bayan baki san ni ba, kuma baki san daga inda nake ba. Amma hakan bai hana ki taimake ni ba. Na gode sosai da wannan kulawa da kika bani.
Kar ka damu. Dama ni gidanmu mun gaji taimako, kuma ai yi wa kai ne.
Ban gane kin gaji taimako daga gidanku ba.
Ni dai na gaya maka gidanmu mun gaji taimako. Na barka lafiya.
Ƙarnin bauta mai yarda kan shi an fita asiri. A mugun mutum duk ƙetarsa ba zai yi komai ba.